Ya ku bayin Allah, daga cikin abin da Allah ya yi umarni da shi wanda ake so musulmi ya aikata a cikin waɗannan kwanaki 10 akwai itikafi. Idan an ce itikafi, shine luzumtan masallaci amma ta hanyar yi ma Allah da'a. Ba a luzumci masallaci ana hiran siyasa ba, ba a luzumci masallaci ana cin naman mutane ba, ba a luzumci masallaci ana bige-bigen waya ba. Mai itikafi na gaskiya shine wanda idan ya shiga masallaci yakan yanke daga komai na duniya ya koma zuwa ga Ubangijinsa, yana ambatan Allah, baya ambatan mutane, yana dagewa da ibada irin ibadan da bai yi ba kafin shigowansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi ya tabbata daga Abi Sa'id al-Khudri yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi itikafi a daren farkon goman farkon Ramadana, yayi a goman tsakiya, sannan kuma daga bisani ya koma goman ƙarshe, wanda manzo Allah sallallahu alaihi ya ce a nemi Lailatul Qadari a cikinta. Ya ce sallallahu alaihi wasallama, duk wanda zai itikafi tare da ni to ya itikafinsa a goman ƙarshe, kamar yadda Imamul Bukhari ya ruwaito. Nana Aisha, Allah ƙara yadda a gare ta, ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana itikafi a kwanakin goman ƙarshen Ramadana har zuwa lokacin da Allah ya karɓi rayuwarsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan zai shiga itikafi yakan shiga itikafinsa ne bayan ya yi sallah asubahi. Sannan kuma kamar yadda ya zo a cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim, hadisin na Aisha, malaman mashabobinmu guda huɗu, Allah ya ƙara musu yadda da rahama, suka ce ana shiga itikafi wato a masallaci kafin faduwar rana, ma'ana kafin rana ta faɗi a ranar 20 za ka iya shiga itikafi, wannan ya halasta. An sunnanta ga mai itikafi ya shagaltu da ayyukan da'a, kuma an haramta masa ya tara da iyalinsa ko ya yi wasu abu da suke kama da wannan, domin Allah ta'ala ya ce kada ku rungumi matanku na aure alhalin kuna cikin masallatayya kuna itikafi. Kamar yanda mai itikafi baya fita daga wajen masallaci sai idan akwai wata buƙata wanda babu makawa wadda ta amsa sunan uzuri.